Lilon Pirate Ship wani lilo ne da yara, 'yan mata da samari sukan zuwa su hau don nishaɗi. Kamar yadda kuke gani, lilo ne da in aka hau shi ake rikicewa. Wasu takan kai su ga amai, wasu suma, wasu ma har a kwantar da su a asibiti. Shin me yake jawo wannan abin da har zai sa manya kamar waɗannan su dinga rusa ihu? Ku biyo mu domin ku ji yadda abin zai kasance.
Kin gaba sai kin buɗe kafan.
Sai kin buɗe kafan ki ba a hankali. Mu je, mu je.
To Jesus yake kira. Babban direba, a yi haƙuri dai a sauke mu haka. A yi haƙuri mu sauka. To da wa muke tare?
Muna tare da Khadija.
So ga ki a Shoprite gurin Lilo, kin hau?
Na hau lilo sosai.
To da kika hau ya kika ji?
Ni daga nan dai na ji daɗi sosai, amma idan aka shilla gabana yana faɗuwa.
Yanzu misali, so nawa kika hau Lilo?
Ya fi sau uku.
To ki tuna ranar farko da kika fara hawa.
In na mutu a Kurna nake, ba zan taɓa manta da wannan bidiyon.
Ma'ana kusan menene ya faru a ranar?
Na ga wuta, na ga mutuwa ta bayyana ido.
Misali in aka shilla, me ake ji a rai kuma me ake hangowa?
Idan muka yi sama, yayin da za mu yi ƙasa, ana ake fitar da ranmu. Mun yi ihu, mun yi ihu.
To kasancewar rana ce ta farko da kika hau, a yanzu da ake kan gaba da kika ce kin hau sau uku, a dawowar ki na biya kika ji har zuwa na uku?
Lafiya lau na hau. Na sauko. Zan yi chatting, zan yi komai a kai.
Yanzu har chatting kike yi a kai?
An kira har video call ma ɗazu.
Kina kai?
Insha Allah.
To me yasa kika yi video call ɗin?
Kawai saboda nishaɗi, gani nake wasu suna ihu. Ni ba ma na son a zauna kusa da ni ina ihu. In mace na ihu zan ce ta koma can gefe saboda kan mata wani wannan ta ɓata mu kallo.
To misali yanzu idan aka ce wata ta zo ta ce da Allah ina tambaye ki, ki bani shawara, ina so in hau lilan nan, me za ki ce mata?
In dai ba taɓa hawa ba zan ce kar ta hau. Zan ce gaskiya kar ta hau.
Me yasa?
Ranar farko cire ran mutum ake dawowa yake.
A cire rai ne?
Gaskiya dai da an cire mu rai saboda gaba ɗaya jiki.
Wasu suna amai, a ranar farko kin yi amai?
Na yi amai gaba ɗaya jikina sai da ya ɓaci.
To eh, da wa muke tare?
Ya sunanka?
Da wa muke tare?
To, sunana Muhammad Bello wanda aka fi sani da Gombedo.
To misali na ji ka ce Gombedo, da kai na ka zo hawa lilo? Daga Gombe kai tattaki? Kawai lilan nan ne kaka? To ka hau?
Na hau ranar farko.
To ya kaji?
Gaskiya na yi amai.
Amai kuma? Azumi kai da kai za ka yi amai ko me?
Wa, hajijiya kai.
Hajijiya kamar nawa ce?
Wallahi, hajijiya da nake.
To wasu suna cewa ana suma, ka hango oyan da suka suma nan?
Wala sun suma, na gan su. Ani wallahi na ɗauka ma. Bai kar za ka yi da gida.
Saboda me?
Ban san inda nake ba, yadda ka san me naƙuda.
To yanzu misali idan aka ce ka hau, ka ƙara hawa, za ka hau?
A mahaukaci ne ni?
Me yasa?
Na yi hankali ai. Wallahi na yi hankali.
Me yasa?
A wallahi ba zan ƙara hawa ba.
A me dalili?
Tsakanin da shi kallo.
Daga Gombe fa ka to?
Daga Gombe nake.
To, ya sunanki?
Sunana Hajiya Zuzu.
To, daga ina kike?
Na zo daga Tokarawa.
Tokara, tun daga Tokara kika taho? To me ya ja hankalinki kika taso tun daga Tokarawa kika taho nan hawa Pirate Ship?
Saboda entertainment ɗin yana burge ni.
To kin hau yau?
A yau ban hau ba.
Amma kin taɓa hawa?
Amma na taɓa.
Da kika hau me kika ji?
I feel so dizzy. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda zan faɗi yanda lilon yake wahalar da mutane, yake sa su amai, yake sa su suke I feel all.
Ke wanne kika yi a ciki?
Saboda har su ma sai da na even fainted.
Ya salam. To Allah ya kiyaye gaba.
Amen.
Sannu.
Yauwa.
Ya sunanki?
Ummi Yobe.
Daga ina kika zo?
Daga Damaturu.
Daga Damaturu. Kika taho tun daga Damaturu kika taho Kano hawa Pirate Ship?
Na zo ina Kano dai.
Kika hau, kika zo hawa Pirate Ship. To me ya ja hankalinki kika ce ba ke ma yau ki zo ki hau wannan lilon?
Weekend. Na ce bari in zo ni ma in ɗan ɗana lilo.
Ke ma ki ji daɗi.
Ni ma in ji Na hau.
Kin hau? Me kika ji?
Daɗi.
Daɗi, baki ji komai ba, ba jiri, ba ciwon kai, ba komai? Baki ji komai ba kamar yadda wasu suke cewa?
Farko Kafin yau farko da na hau, na azabtu.
Kin azabtu, me kika ji?
Sosai. Na ji na yi amai.
Kin yi amai.
Na yi ciwon kai.
Ranar da daddare na hau, ko sallan isha ban yi ba, na yi bacci.
Ya salam.
Babar wahala.
A kin wahala gaskiya. To yau kin ƙara hawa, bayan kin ƙara hawa kuma baki ji komai ba.
Ban ji komai ba. So ɗayan nan dai da na azabta ban ƙara jin komai ba.
To wace shawara zaki ba ga waɗanda suke sha'awar zuwa su hau?
Eh, gaskiya mutum in ya san ba zai iya ba, to kar ya hau gaskiya, saboda zai azabtu.
To Allah ya kiyaye gaba.
Amin ya Allah.
Da wa muke tare?
Siyama.
To ga ki a wajen lilo wanda wasu suke zuwa dan su hau, samari da 'yan mata, wani zuban ma akan ga yara.
Eh.
Me ya ja hankalin kika zo kika hau lilon nan?
Abin
Me yasa kika me ya ja Mm.
da ya hankali na? Ni ma yanzu in yi having fun shikenan.
To kin hau yanzu yau?
Na hau.
Ya kika ji?
Ba abin da na ji.
A wasu suna cewa in aka hau ana jin jiri, wasu ma sukan yi amai, wasu ma za ki ga dai wani abu.
Eh.
Ke da kika hau kin ji irin wayannan abubuwan?
Ga nan dai a tsaye a gaban ka. Ban yi komai ba. Ba abin da na ji, ba jiri, ba komai.
Ba abin da kika ji? To yanzu misali sai aka ce a yanzu za ki ƙara hawa, ki ƙara hawa sau bakwai, za ki iya za ki ƙara hawa?
For sure Zan hau mana, me zai hana?
Me yasa?
A je a yi.
A me yasa za ki koma?
Wasa ne mana.
Shine kawai?
Eh mana.
To wa muke tare?
Sunana Nasir Muhammad.
Ga ka a gurin lilo. Ya ka hau?
A na hau wallahi.
To ya ka ji da kawo?
Eh, gaskiya na hau, na zo hau dan in yi farin ciki ne. Amma da na hau yanayi saboda ga ruwan sama kuma ya dake ni fa. Na hau na ga baki ɗaya yanayi na ya canza.
Wasu sun ce in aka hau tana jin kamar hantar cikinka da waye tana ɗagowa. Kai ya ka tsinci naka cikin?
Kai, ai ni nawa cikin ma ni ban san ta ya zan.
Na ga ka jike daban, wasu suna cewa ma wai su ma kai.
Ai su ma da amma na su waɗin ma kawai na munnan.
Da wa muke tare? Suna da matsayi.
Kana tare da Sadiq Hassan, assistant manager na wannan kamfani na Lafiya Center Amusement.
Kasancewar wannan guri ne wanda samari da yara da kuma mata suke zuwa gurin domin su hau lilo. Wani irin ƙoƙari kuke yi wajen kula da shi kansa waɗannan lilika da kuke zuwa don ku kawo tsaro?
Ana matuƙar ƙoƙari sosai, dukkanin wani safety muna kula da shi. Abubuwa haka kuma sati ana kula, ana maintenance na kayan nan gabaki ɗaya. Babu wani abu da wasa da shi da zai shafi lafiyar mutum insha Allah.
To kasancewar irin ana ɗan samun ƙaramin ciwo haka ko kuma wani ya ɗan kuje, wani irin taimako kuke kawowa taimakon gaggawa ta nan ɓangare da
Eh to gaskiya dai kayi kuskure, ba a kujewa a lilo. Tunda gidan da yake almost 8 years kenan yanzu haka, ba a taɓa samun wani wanda ya kuce ba. Lilo ne yake da safety, in ka zo ka zauna akwai belt, akwai abubuwa wanda suna da matuƙar ƙarfi sosai, ba yadda za a yi mutum ya taɓa kujewa a nan. Sannan muna da first aid box ɗinmu da muke ajiyewa saboda wanda Allah ya yi kansa ya ɗan yi ciwo haka, muna ba su kamar su paracetamol haka da wasu abubuwa, amma dai rauni ba rauni a nan insha Allah.
To kasancewar shi kansa lilon na samari ne da 'yan mata, akwai wani ƙa'idan shekaru da kuke yi irin age ɗin waɗanda za su dinga hawa lilon ko yara in sun zo kan wannan lilon?
Eh, lilo kala kala ne, kaga kamar wannan panel ɗin da ake ta magana a kansa, sai mutum ya kai shekara 18 sannan yake iya hawa. Ya kai 18 sannan duk mutumin da yake da matsala irin ta hypertension, irin ciwon zuciya, masu juna biyu da baki ɗaya irin wannan dai ba ma bari kwata-kwata su hau insha Allah.
To kasancewar dai akan lilon, da yawa za ka ga wasu sukan yi ihu, wasu sukan nemi agaji wajen a tsaya su sauka. Ya kuke yi da irin wannan?
Ai ihu kala biyu, wani daɗi ne zai sa ya ihu, wani kuma ya ɗan ji wahala ne. Amma kuma wahalar tunda mun tabbatar ba za ta shafi lafiyarsa ba, za mu yi zuwa inda muka ga cewa abin ya zama cewa da matsala sosai, sai mu tsaya mu sauke shi. Amma dai wahalar dai gaskiya ba ita ce ta fiye sa ihu ba, wasu ma daɗi ne mafiya yawa ma. Za a ga kaso 100, za a ga kaso 70 ihu suke, wasu har waƙe-waƙe ma za ka ji suna yi. Su daɗi abin da wanda kuma ya wahalar mun ga zai galabaita muna sauke shi.
Wasu suna ganin kamar yadda aka sa kuɗin shigowa wajen kamar yayi tsada. Akwai wani ɗan wato sassauci da kuke da shi ko nan gaba da za a ɗan rage kuɗi, ko kuma akwai wani lokaci da kuka ware wanda kuke ɗan yin discount akan abin da kuke bayarwa?
To gaskiya wannan ya danganta da yanayin tsadar rayuwa da muke ciki. Da ai farko 500 ne. In ka duba yadda rayuwar take tafiya kuma yana canzawa, ya zama 1000, ya zama 2000 haka. Amma dai insha Allah mu ma so muke yi Najeriya ta ɗan dawo baya, ba so muke abin ya ci gaba ba. In Allah ya yarda aka samu sassauci a harkar diesel, tunda mu gidanmu diesel ne, ba NEPA mai kyau ka san a Najeriya, kuma harka ne na electric. Injina muke amfani, diesel muke sakawa da mechanics sun ka kalli waɗannan abubuwan manya ne. Wani kayan gyaran ma babu a Najeriya, sai an kawo daga can ƙasar waje. Kuma business ne, duk abin da ya zama cewa ba za a ci riba ba. Kaga dole dai mutum ya balance yadda zai ci riba sannan ba expenses. To wannan shi ne, amma muna fatan mu ma in Allah ya yi abubuwa sun daidaita a Najeriya, abubuwa sun yi sauƙi, mai ɗin irin kayan maintenance wanda za mu dawo da shi.
Harkoki da ya yawa mutum yana yi yakan ɗan samu ƙalubale. Wani ƙalubale da kuka taɓa fuskanta?
Gaskiya ƙalubale, ka san rayuwa ba yadda za a ce ba ƙalubale. Muna da ƙalubale gaskiya na 'yan social media. Social media muke da ƙalubale da ita. Wanda za su zo, in suka zo ba za su ɗauki abin da ya zama na cewa na nishaɗi ba ne, sai su ɗau abu na wahala sai su tura. Kwanaki ka ga akwai wanda ya zo ya yi wani contest ɗin TikTok, ya ce wata yarinya ta mutu. Kuma da muka zo muka bibiya abin sai ga shi ƙarya yake, ba ma mutuwa ta yi, shi da yarinyar suka yi saboda neman ɗan followers. To kowa followers yake nema, to wannan ƙalubalen shi muke fuskanta. Mutum ya zo ya yi abu kawai saboda yana so a yi liking ɗin shi, ya samu mabiya, sai ya ɗau abu sai ya tura.
To wani ƙoƙari kuke yi wajen ku daƙile shi kansa irin wannan matsala, musamman kamar abin da ka faɗa kun samu wannan ƙalubalen? Ko wani mataki da kuka ɗauka game da afkuwar irin wannan abu nan gaba?
Eh, mun ɗauka matakai gaskiya, saboda da muna haɗa lilon ne mata da maza gaba ɗaya a cakuɗe, sai muka ƙoƙari muka raba. Kaga at least sai ka raba, amma ana buƙatar ɗauka ba za ka ɗau na baɗala ba. Ɓangaren maza daban, na mata daban. Sannan akwai safety measures haka da muka fitar muka sassaka a allo, irin babu ɗaukan bidiyon ka dole sai da izini. Kai ma yanzu ba kun hau kun ga wani ya sauko da ku ba. To haka duk irin wannan muka yi saboda daƙile irin wannan abubuwa. Kuma mun gani ana yi muna hana. Wannan shi ne.
To wane irin nasarori aka samu?
To gaskiya mun samu nasarori sosai. In ka kalli yadda gidan nan ya fara shekaru 8 ana samun ƙarancin mutane da wani abubuwa da wayewa. Amma yanzu mutane gaskiya sun waye sosai, za ka ga suna zuwa gidajen wasa suna sa ɗan su nishaɗi da wani abubuwa, mu kuma farin cikin mu. In Allah ya yarda muna sa rai kuma za mu ƙaro wasu kayan wasannin insha Allah.
To me saƙonka da kwastomomi?
Eh, na ga kwastomomi mun gode, mun gode, mun yaba da haɗin kan da suke ba mu, kuma muna neman su ci gaba da ba mu haɗin kai. Insha Allah za mu ci gaba da sa su farin ciki da nishaɗi. In ta kama ma wani gidan ma za mu ƙara buɗewa a jihar Kano.
To saƙonka da ita kanta wannan tasha ta ETN?
Eh, to wannan tasha gaskiya mun gode su ma sosai, Allah saka da alheri, Allah ya ɗaukaka su. Allah ya sa mu dace.
Da wa muke tare, suna da matsayi?
Kana tare da Yusuf Muhammad wanda aka fi sani da babban direba.
A'a, babban direba ko kuma mugun direba ne na jihar
A'a, babban direba ne.
To kasancewar kai kake kula da wannan lilo da ake kusan za a iya cewa sitiyarin yana hannunka. Ya kake yi wajen lula su tunda jirgi ne, ya kake lula su sama?
Shi wannan jirgi da kake gani ba wani wahalar tuƙi ne da shi ba, kuma ba wani wahalar ji ake ba. Kawai da yawanci ka san mutanen ba a fara hawa lilo ba sai da aka girma. Musamman Turawa suna ƙananu suke hawa har girman su, kaga ba abin da za su ji. Amma mu yadda muka girma muka tsinci abu sama taka. To kaga dole zai dan ba mu dan matsala kaɗan.
To kasancewar da yawa wasu suna hawa amma sukan yi ƙara da ihu, ai ta jin kururuwa, suna neman agaji da liɗifi, suna neman agaji. Ya idan wannan matsala ta faru suna ta ihu, kana ƙoƙari ka sauke su ne ko kuma sai lokacin da aka tashi?
Ai baka san wani abu ba. Shi wannan ihu da kake ji na daɗi ne, na nishaɗi ne. Ai an hau abu zaka ji har waƙa suke in suka hau sama.
Ai babban direba, an hango wasu fa suna amai.
A'a, shi ne ai kamar baka manta ba a baya na gaya ma jini jini ne. Wanda yanzu ko kai Allah sa ka tsira ka.
To yanzu kenan babban direba, in muka tashi, to tunda ka ce za mu hau, tare da kai za mu hau?
A'a, to ni ba damuwa ai. Ni a shirye nake, ni na saba.
Eh, to Kusan misali wani irin ƙoƙari kuke yi wajen kula da lafiyar shi kansa wannan?
Ba matsala, ni zan hau.
Gaskiya ana maintenance ɗinsa ko da yaushe, ana service ɗinsa saboda gudun matsala. Kuma insha Allah wannan lilo ya shekara kusan 9 ba abin da ya same shi. Alhamdulillah, muna Allah godiya.
To menene wato fatan ku da su kansu masu zuwa gurin?
Su kansu masu zuwa muna musu fatan alkhairi da su ci gaba da zuwa su janyo muna kwastomomi. Muna musu godiya, muna musu godiya sosai da sosai.
Akwai wata rawa da aka ce kana yi.
Eh.
Mai sauraro, masu kallon mu za su so su ɗan ga wai ya kake da wannan ne. Wani direba.
Yanzu so kake sai an gwada maka
Sai ka ɗan yi wannan rawar ka san an santa. Wai so muke mu ga ya kake, musamman ana ihun na sama.
To shikenan, masu kallon mu, zan dan gwada muku rawa, amma ba za ta ja lokaci.
Eh, yayi kaɗan za
Za a ɗan yi kaɗan kaɗan. Ba dan sauti a ɗan saka.
Ai kaɗan za a sa, ɗan kaɗan.
To shikenan.
Suna kallon mu.
To shikenan, za mu ɗan gwada musu. Kamar dai mutane da suke nishaɗi in a saman nan ana yin haka.
Eh. To muna godiya.
To masha Allah, na gode.
To masu kallon mu, kun ga yadda ta wakana ko kuma yadda take wakana a wannan guri da ake zuwa ake hawa wato wannan lilo, wanda kamar yadda muka faɗa muku tun a fari, samari da 'yan mata ne ke dandazo suke zuwa suke hawa wannan lilo. Wasu suna cewa lilon da daɗi, wasu kuma suna cewa wato wannan lilo babu daɗi. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu ta ETN, wato Express Television Network. Ahmad Ali Sharu tare da tallafin 'yan uwa abokanan aiki da kuma ita kanta Aisha Sali da muka kasance tare da ita a wannan guri,